Alhaji Aminu Ado Bayero tare da ragowar sarakuna huɗu da gwamnatin Kano ta kafa a 2020, wata babbar kotu da ke jihar Kano ta umarce su da su daina ayyana kansu a matsayin sarakuna a jihar Kano. Sai dai wani hanzari ba gudu ba kuma fa, 'yan majalisar jihar Kano din sun sake sa hannu akan wata doka da aka kirkiro ta, inda ta tabbatar da amincewa ƙara kirkiro sarakuna guda uku bayan Sarki Sunusi Lamido Sunusi mai daraja ta ɗaya. Ragowar ukun kuma su ne masu daraja ta biyu. Inda suka rantaba hannu akan cewa sun amince da wannan doka. Haɗin bayani ta tare da masarauta mai daraja ta farko, ma'ana masarautar Sunusi Lamido Sunusi. Wannan masarauta mai daraja ta farko tana da iko akan ragowar masarautun guda uku, musamman ƙananan hukumomi 36 cikin 44 local government. Ragowar masarautun guda uku kuma za a samar da su ne a masarautar Rano, masarautar Ƙaraye, masarautar Gaya. Waɗannan su ne jerin masarautun da aka sake ƙirƙira. Inda ku cikin hanzari majalisar Kano ta amince da wannan hukunci da aka yanke. To kar na kai ta da nisa, mutanen jihar Kano, mai za ku ce tattare da wannan abin da ya faru? Ku tofa albarkacin bakin ku. Allah ya sa mu dace. Kada ku manta da application ɗin Hamdala Data. Data su tana da sauƙi, za ku iya zuwa Play Store ku yi downloading ku ci gaba da siyan data.
Subscribe my YouTube.